Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da kuma bibiyan mu a wannan tasha ta mai albarka, ko in ce makarantar mai albarka ta Alfasaha Institute Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, yau insha Allah muna ɗauke da wani bidiyon mu mai ɗauke da darasi ko karatu a ɓangaren koyon harshen Larabci da harshen Hausa. Formation de la langue arabe. ‘Yan uwa, wannan shi darasin mu na 22 a cikin wannan karatu namu na koyon Larabci mai albarka. ‘Yan uwa, idan kana bibin mu a tashar mu ta YouTube, idan wannan shi ne farkon ziyartar kamar tashar ta mai albarka, kai ƙoƙari ka danna subscribing ɗin nan, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka. ‘Yan uwa, duk mai bibiyan mu a darasin mu da suka gabata, kan musamman ma akan darasi na 21 wanda muka bayani akan mahimmancin abin da ya shafi lettre lunaire et lettre solaire, har muka bayani akan lamu shamsiya wa lamul qamariya, c'est-à-dire lamul qamariya et lamu shamsiya, lamu shamsiya lam solaire et lamul qamariya lam lunaire. Muka yi bayani akan cewa harufan Larabci sun kasu gida biyu, 14 lunaire, 14 solaire, c'est-à-dire 14n ma'ana haruffa ne wanda suke na hurufin shamsiyya, 14n kuma guda harufa wanda suke hurufin qamariya, wanda a baya muka ɗan yi raskunan bayani akan cewa tushen sanin lettre lunaire solaire shine lam ɗin nan, allam ɗin nan, domin su karkasu wannan harufa suna biyowa ne bayan lamun ɗin. Shine a baya ma muka ɗan yi bayani akan menene lamun shamsiyya da lamun qamariya, inda muka ce saboda mu yi bayani wanda ma bai ga wancan bai amfanu, cewa muka lamun shamsiyya wata lamun ce wadda ake rubutawa cikin kalma, amma me ana rubuta ta ba a furta ta. Muka ce misalin me? Ashams. Sannan muka ce wannan lamun harufin da ke zuwa gaban tana ɗaukan ainihin me? Ashadda. An gane? Sai muka ce mece ce lamul qamariya? Lamul qamariya muka ce wata lamun ce wadda take zawa a cikin wata kalma ko wata jumla wadda ake furta ta, ga ta a rubuce kuma ga ta an furta ta. Ko muka ce wannan lamun ta ɗaukan me? As-sukun. Sannan muka ce harfin da ke zuwa gaban ta me? Yana ɗaukan fataha ko kasara ko damma. Très bien. Ina ga yanzu an gane lamun shamsiyya da lamun qamariya. To yau insha Allah darasin mu na 22 za mu ga darasi mai muhimmanci, shine al-hurufu shamsiyya, c'est-à-dire lettres solaires, lettres solaires, harufan shamsiyya. Wasu harufa ne na shamsiyya. Kamar yadda nace muku, Larabci na ɗauke da hurufa guda 10, guda 28. To guda 14 su ne lunaire, 14 solaire, ma'ana 14 hurufu shamsiyya, 14 huruful qamariya. To yau insha Allah a darasin namu na 22 za mu yi zai ba zai ne ko zai bayani akan wasu harufa ne guda 14 shamsiyya. Insha Allah yau shi za mu yi darasin namu da mu bi a hankali. Yau mun ga shamsiyya, in Allah ya darasin mu na gaba sai mu ga mai kamariya. Da haka yau za mu ga harufan shamsiyya, sun al-huruf ash-shamsiyya, lettres solaires. Wasu harufa lettres solaires, muhimmancin sanin su shine wannan harufan da gani guda 14, idan suka zo gaban lamu shamsiyya, to shine wannan lamun din take koma shamsiyya, ba a faɗinta. Ma'ana duk kalmar da ka gani ta zo da ɗaya daga cikin harufan guda 14 da za mu karanta a yanzu, to wannan kalma ɗin lamun ɗin take bayan su ba a furta ta, parce que c'est lam shamsiyya, lamun ce take shamsiyya wadda ba a faɗinta, ana rubutawa me ba a faɗi. Za mu karanta su. Na farko akwai ta, na biyu akwai sa, na uku akwai dal, na huɗu akwai zal, na biyar akwai ra, na bakwai, na shidda akwai zai, na bakwai akwai sin, na takwas akwai shin, na tara akwai sad, na 10 akwai dad, na 11 akwai me? Na 10 akwai ta, na 11 akwai zo, na 12 akwai zo, na 13 akwai na, na 14 akwai lam. Suna harufa guda 14. Kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14. Wannan su ne les 14 lettres solaires, ma'ana harufan shamsiyya guda 14. Me yasa aka ce ka san wannan? Shine cewa duk wata kalma wadda take ɗauke da lamun, sai aka samu gaban lamun ɗin ta'un ta zo, misali at-tamru, dabino, ko sa'un ta zo, ko dalun ya zo, ko ra'un ya zo, ko zalun ya zo, ko ra'un ya zo, ko zayin ya zo, ko sinin ya zo, ko shinin ya zo, ko sadun ta zo, ko badun ta zo, ko ba'un ta zo, ko za'un ta zo, ko nunun ta zo, ko lamun ta zo, to wannan ke nuna cewa lamun ɗin da yake bayan su tuktab, ana rubuta ta, la tuntaq, ba a furta ta. Duk wata kalma, ba exception, duk wata kalma a Larabci da kaga la akwai lamun a cikinta, Sai ya zamanto a gaban lamun ɗin ɗaya ne daga cikin wa'annan harfan guda 14, to wannan lamun ɗin ba a furta ta. Sannan kuma su wani harfi daga gani kullum kullum in suka zo gaban lamun suna ɗaukar shadda ne, babu wani bambanci. Suna kullum ta'un da sa'un da dalun in suka zo gaban lamun suna ɗaukar shadda ne, sai su nuna cewa wannan lamun ɗin ba a furta ta, ba a kwata rubuce. Wannan su ne lettre solaire, ma'ana hurufin shamsiyya. Kuma wallahi abin da ke buƙata a hurufin shamsiyya shine mutum ya harrace. In baka harrace ba, ga dabara guda ɗaya. Me dabaran? In mutum bai harrace ba hurufin shamsiyya kuma yana so ya riƙa gane su, shine duk harafin da ya zo gaban lamun ya ɗauki shadda, to wani hurufin shamsiyya ne, ko da baka harrace su ba. Duk harafin da ka gani na Larabci ya zo gaban lamun talam alif kuma ya ɗauki shadda, to wannan harafin la yana ga cikin harufan shamsiyya, yana ga cikin lettre solaire, ka riƙe a kanka. In baka iya harracewa ko, to wannan baka kile ka harrace. Duk harafin da ke zuwa gaban lamun kuma ya ɗauki shadda, to solaire ne. Kuma in ya zo, me ake yi? Ba a haɗin wannan lamun, ana haɗin na gaban ne a bashi ƙarfi. Ashamsu, attamru, addalu, as-samadu, allamu, arra'u, azzayyu da makamata haka. Wannan shi lettre solaire. Insha Allah darasin mu na gaba, insha Allah za mu bayana akan lettre lunaire, c'est-à-dire al-huruf al-qamariyya. Su ma harufan kamariya guda 14 za mu zo mu ga su, sai mu bayani akan su. Dan wa, idan wannan bidiyo ya bi kai mana liking kuma kai share zuwa ga 'yan wasu domin su fa'idanta, ka samu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.